Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Center Technology. A yau za mu nuna muku ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nuna muku yadda ake amfani da Google Translator ne. Da ka tashi yin aiki da shi wannan Google Translator, za ka iya shiga cikin Play Store naka ne kamar yadda kake gani. Sai ka rubuta Google Translator ka yo downloading ɗin shi. In kuma ka ga dama ma, ko da baka sauke application ɗin ba, za ka iya amfani da browser da kake amfani da ita. Sai ka zo daga nan sama ka rubuta Google Translator kamar hakan nan. Misali, ka rubuta Google Translator, gashi Google Translator, Google Translator. Sai ka tura search kamar hakan nan. Da ka tura search, za ka ga zai buɗe maka shi wannan Google Translator ɗin, kaman ƙamus, dictionary, ƙamus ne. Zai fassara maka yare daga wani yaren zuwa yaren da kake so, daga yaren da kake buƙatan fassara zuwa yaren da kake so. Yanzu misali, gashi nan inda ya sa ma detect language ɗin nan. Idan ka shiga kai rubutu a nan, ga nan kuma detect language to English language. Yanzu gashi nan, misali idan kana so ka samo fassaran wani rubutu ne ko wani abu, idan ka zo nan inda aka sa ma enter text ɗin nan, ka rubuta dukkan abin da kake so. Misali, mu saka home, mu saka home kamar hakan nan, mu ce fassara home muke so zuwa Hausa misali, ko kuma ma mu rubuta da Hausa ya fassara mana zuwa ga English, tunda yanzu English ne a kai. Mu rubuta gida misali kamar haka, ka rubuta gida, to sai ka zo ka taɓa inda aka sa ma translate ɗin nan kamar haka. Misali gashi nan, kun ga already da ka rubuta ma kawai, ba ma sai ka taɓa wani abu ba, da kanshi zai fassara ma. Kun ga gashi ya ce ma home, gashi nan. Misali idan ka rubuta house shi ma yanzu kamar hakan nan, misali ka rubuta house kamar haka, idan ka ɗan jawo daga ƙasa za ka ga misali, okay, da Turanci zai fassara mana shi. To yanzu bari mu sa shi da Hausa kuma, gashi nan. Yanzu sai ka taɓa daidai inda aka sa ma English ɗin nan, sai ka maida shi zuwa harshen Hausa. Ma'ana zai zaɓo maka zuwa ga Hausa, misali zuwa ga Hausa zai fassara ma shi. Yanzu misali bari mu nemo inda aka sa Hausa language mu ga. Nan za ka ga yaruka ne kala-kala, yarukan da suke cikin duniya ne za ka gan su kala-kala. Hausa, yanzu gashi nan kun ga ga Hausa a nan wajen. Misali ya fassara mana zuwa ga Hausa, kun ga gashi ya sa mana gida, gashi nan house. Detect language shi wannan kawai, ga English detected. In kuma Arabic kake buƙata, gashi nan ya sa ma. In kuma da Arabic kake buƙata, ka zaɓo kalma ta Arabic ya fassara ma ita zuwa ga Hausa, sai ka taɓa nan inda aka sa detect language ɗin nan. Za ka ga yaruka ne ga su nan kala-kala, ko kuma Indian ne, rubutu ne ka samo shi da Indian, za ka iya yo copy ɗin shi, ga nan yaruka kala-kala, sai ka kwafo shi. In ka kwafo rubutun, sai ka zo ka pasting ɗin shi a nan inda aka sa ma text ɗin nan, enter text ɗin nan. In ka zo ka yi pasting ɗin shi a nan, wannan ko littafi guda kake so kai tarjama, za ka iya tarjaman littafi guda na daga wani yaren zuwa yaren da kake buƙata, imma da Hausa ne ka mayar da shi da Turanci, ko daga Turanci ka mayar da shi da Hausa, ko da Arabic ya dawo zuwa da Hausa, duk in ka ga dama, ba sai iya kalma guda ɗaya ba. Wannan duk ko a ina ka je ka kwafo rubutu, ka zo kai pasting nashi, zai fassara ma shi zuwa yaren da kake buƙata. To wannan hanya ce da mutum zai iya yin bincike mai tsananin bincike sosai domin ƙaruwar ilimi. Za ka yi karatu sosai ta wannan hanya in dai ka yi amfani da wannan Google Translator ɗin. Muna ba da irin wannan hanyoyin ne domin wayewa da wayar da kan al'umma da dai sauransu hakan nan. Da fatan an fahimci wannan bidiyo. Idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel mai suna Hausa Tech Technology, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, da haka za ka riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ba tare da wani matsala ba. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.